Idan da akwai matsala a gidan aure, to akwai irinta ko wacce ta fita a zawarci. Ma'ana da saƙon da wannan magana take ɗauke da shi shine kada mu dinga tunanin matsalar mu za ta warware ne idan mun fita daga cikinta. Akwai matsaloli da yawa wayanda fita daga cikinsu buɗe ƙofar wata matsalar ne. Dole sai mun yi kaffa kaffa da wayo da kuma lissafi na samarwa kanmu mafita kafin mu fita daga matsala. Wannan zai iya bayuwa da mutum ya fara tunanin kashe kansa wata ran. In dai ka saka a ranka cewar duk matsala rabuwa da ita shine maslaha, ba haka ba ne. Kuma sauraro, saƙon da yake cikin wannan na biyu shine sakawa rai cewar rabuwa da matsala shine matsala yana toshe wa mutum ƙofar yin kyakkyawan tunani. Ko a kasuwa, ko a gida, ko da abokinka, in ka cika tunanin rabuwa da shi ne maslaha, to ba za ka yi tunani kyakkyawa gurin gyara alaƙar ku ba. Bahaushe yana cewa raina haƙori akai, shi yasa in yana ciwo ake cewa a cire, amma ido in yana ciwo neman man magani ake. So mu daina yawan tunanin cewa rabuwa da gidan aure shine maganin matsalolinmu. A mafi yawan lokaci ƙofa ne na buɗe sababbin matsaloli, kuma ƙofa ce da yake toshe tunaninmu gurin gyara matsala. Akwai aurarrakin da zama a cikinsu koyon darasi ne wanda ba za ka taɓa koyarsa ba a rayuwa sai a wannan gurin. Allah baya yin abu babu manufa. Da ya kai ki ko da ya kai ka gidan aure, ya kai ka domin dalilai da yawa. Sai dai idan hankalinka ya kasa koyar darasin, sai ya ɗauki jarabawar a matsayin azaba. Shi ko mumini komai ya same shi darasi ne kuma alheri yake zama ma. Kamar yadda ya faɗa ce idan masifa ta same mu muka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. To kada mu ɗauka cewar wai fita daga gidan aure wani guri ne mai yanci. Ka tuntuɓi duk wanda suke wajen gidan auren, ƙalubale ne mara iyaka wanda ko ba a san kalarsa ba. Saboda haka lallai a bibici gidan aure a hankali, a nemi maslahohi, a nemi kuma tuntuɓa ga masana ta yadda za a warware matsala fiye da yadda za a ce za a yanke alaƙa. Idan reshen bishiya ko ganye ya mutu shi yake watsuwa, ba bishiya ake sarewa ba. Idan an samu matsala a zamantakewa, akwai kala uku ne. Akwai wacce ake zama da ita daman ba matsala ba ce. Akwai wacce kuma natural ta zo natural za ta tafi, ita ta kawo kanta, ita za ta tafi da kanta, ta lokaci ce. Sannan akwai kuma matsalolin da na zamantakewa ne, tun da mu dukkan mu 'yan adam ne. So wannan shine azancin da muka faɗa, idan da matsala a gidan aure to a zawarci ma da akwai irin ta ko wacce ta fita. To duk lokacin da zaka fita daga inda kake, ka fara tanadi da gyara inda zaka koma, shine hankali. A kasuwa, a gidan aure, a kome. Wasu da yawa sukan zauna a gidan aure sai wai shekarar su 10, 15, 20 da matsala, yanzu gara a rabu. Amma a wannan shekara 20 ɗin ba su yi kansu tanadin komai ba. In namiji ne bai auri wata ba, bai shirin kuma auri wata ba, bai tunanin ya zai riƙe 'ya'yansa ba in auren ya mutu. In mace ce bata tunanin makomar 'ya'yanta ba, bata tunanin ina za ta tafi ba idan ta bar gidan auren, ina za ta zauna. Wata sai an sake ta, sai auren ya mutu sannan za ta fara tunanin ina za ni. To wannan duk gajeren tunani ne wanda mai bibiyar wannan shafin muna sa ran insha Allahu ya wuce wannan matsayin. Komai ɗaci da wahalar da kake ciki, komai damuwa, ka gayyato hankali da nutsuwa, ka samar wa kanka mafita kafin kai ƙoƙarin fita daga wannan matsalar. Ba a gidan aure ba, a komai na mu'amala. Kada fushi ya tunzura ka, ka je ka fita daga inda kake ba tare da ka sami ina za ka koma ba. Ka zo kana da na sani ko rayuwar tana zama maka more miserable, mai wahalar gaske. To lallai mu dinga wannan tunani, mu daina saurin gayyato rabuwa ko ɓatawa ko zagi ko barin matsala. Wata matsalar wallahi ita take tokare mana wata matsalar. Akwai wanda sun kashe aure, daga fitarta kuma ta ga irin mazajen da suke zuwa gunta da neman lalata da maganganun banza, abinci da abin sha da gurin zama ya nemi ya gagare ta, wanda da ɗan ɗakin ta ba daɗi dai ba waye. Ba ma cewa babu matsala a gidan aure, wannan tabbataccen abu ne. Babu rayuwar da babu matsala. Khalaqal insana fi kabadin, kujuba kujuba da matsaloli da kai komo na rayuwa, wannan tabbas ne. So kada mu tunanin ma fita daga ciki, wannan kuma yaudarar kai ne. Mu karɓe su. Trial and difficulties are part and parcel of life. They are not meant to haunt us, ba su zo don su cutar da mu ba. They are meant to train us.
Wahalhalu da kujiba kujiba da jaraba wani ɓangare ne na rayuwa, kuma Allah bai kasa zan ya cutar da mu ba. Inna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah ba azzalimin bawa ba ne, ba azzalimi ba ne ga bayinsa. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da aka samu a wannan fitowa. Domin tuntuɓar ya za a warware matsalolin, akwai dama da muka samar wacce za ta tallafa duk mai sha'awa. A tuntuɓe mu ta DM, direct message, domin a yi booking lokaci da za a ɗan tattauna. A ƙofa a buɗe take, a yi mana DM domin tattauna abin da yake faruwa da kai ko da ke, domin jin shawarwari yadda za a samu mafita, amma da akwai 'yan ƙa'idodi da sai an cika su. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya datar da mu. Naku a koda yaushe Abdulkadir Ali Ahmad. Masu mana addu'o'i a comment da fatan alheri, mun gode ƙwarai. Allah ya saka da mafificin alheri.